Yin bayani akan kuskure guda 10 da masu ciwon shuga suke yi wanda yake kawo musu babban illa a rayuwarsu. Number 10 shine amfani da supplement, wai supplement zai iya reversing diabetes ko kuma ya warkar da ciwon shuga. Wannan ba gaskiya ba ne. Na lura cewa akwai supplement da yawa da suke kasuwa wanda ana ce in ka sha, kai mai ciwon shuga, ka warke ko ka reversing din diabetes. Ba wani supplement da zai sa ka reversing din diabetes ko ka samu waraka daga ciwon shuga. Abin da zai taimaka maka ka reversing din diabetes in kana da type 2 diabetes shine canja rayuwa ta wurin kiyaye abinci da motsa jiki. Number 9 shine wai 'ya'yan itace ba su da shuga. Akwai 'ya'yan itace wanda suke da shuga kamar yadda na koya muku ana, kamar mangoro, kamar abarba, kamar gwanda, kamar lemu, kamar ayaba, kamar watermelon, wato kankana kenan. Wannan suna da shuga, musamman ita abarba da gwanda da ita mangoro. Kagan wayannan shugan su sun yi yawa. Ba da shawara mai ciwon shuga ya amfani da su. Number 8 shine yawan cin abinci. Na yi bidiyo a kai, na ce mai ciwon shuga ya kamata kana cin abinci sau uku ne a rana, ba wa kowane lokaci kana ta ci, kana ta cin abinci ba. In kana yawan cin abinci, shugan ka ba zai taɓa yin kyau ba. Amma tsakanin abinci za ka nemi abubuwan da ba su da shuga kamar su yalo, kamar su cucumber, za ka iya amfani da su, ba za su kuma ɗaga ma shuga ba. Number 7 shine rashin shan ruwa. Mai ciwon shuga ya kamata ka koya shan ruwa. Shan ruwa ba wai kawai lokacin ka ji kishi kawai bane. Ya kamata kana shan ruwa isasshe, zai taimaka zama hydrated kuma zai taimaka saukar da shuga. Kuskure number 6 shine rashin motsa jiki. Na yi bayani nan, motsa jiki yana da kyau ma mai ciwon shuga, don banda gyara shuga yana saukar da cholesterol, yana saukar da BP, yana rage stress. Musamman ku sani cewa stress yana iya ɗaga shuga. Shine number 5 kenan. Stress yana iya ɗaga shuga. Don haka in kana cikin stress, kar kai wasa da stress, don yana ɗaga cortisol, cortisol kuma yana ɗaga shuga. In kana da stress, musamman yanayin aikinka, kana samun lokaci kana huta. In ba haka ba, stress kaɗai zai iya ɗaga maka shuga. Number 4 kuma shine rashin gwada shuga. In kana da hali, ka sayi glucometer kuma kana gwada shuga, don rashin gwada shuga kaman kana treating ɗin ita ciwon shuga an rufe maka ido kenan, kaman ka rufe idonka kana tafiya akan titi ne, abubuwa da yawa za su iya faruwa da kai. Don haka ba yadda za ka na shan magani kuma baka gwadawa ka san me yake faruwa da kai, don zai iya yiwuwa maganin ya kasa ko kuma maganin ya yi yawa. So yana da kyau ka saya abun gwada kana gwada. In baka da hali, ka samu wuri da za ka na zuwa kana gwadawa. Mistake number 3 shine in kana dogara akan magani kawai, baka yin sauran abubuwa. Dogara akan magani kawai zai iya kawo maka damuwa, musamman in baka lura da abinci, baka motsa jiki. Ya kamata in kana shan magani ka lura da wayannan abubuwan. Number 2 kuma shine ana cewa juice wanda ba a sa shuga a ciki ba za ka iya sha. To damuwan shine yawancin juice ɗin nan da ake yi, ai an yi da abu mai suga ne, kamar a ce juice ɗin da aka yi daga lemu, ko da shike ba su kara shuga a kai ba, amma lemu yana da siga. Ko juice ɗin da aka yi daga mangoro, ai ko da ba su sa shuga ba, ai yana da shuga. So ba kowane irin juice bane za ka iya amfani da shi, in ba haka ba zai ɗaga ma shuga. Number one kuma shine an ce maka kar ka sake cin carbohydrate. Ba daidai bane, don carbohydrate ba ita bane take da laifi. Damuwan shine baka da isasshen insulin da za ka yi amfani da carbohydrate da yawa. Yasa nake ba da shawara in za a ci carbohydrate, a ci kaɗan da ganye da yawa. So wayannan ne su ne mistake guda 10 wanda masu ciwon shuga suke yi. Ka gaya min a comment section wanne ne a cikin mistake ɗin nan da kai kake yi.